Al'ummar musulmi da shugabanninta a yau da suka ƙi bin wannan umarni na Ubangiji, wani irin rayuwa ce ta ƙasƙanci ba a ciki? Babu wata rayuwa ta ƙasƙancin da ba a ciki. Sun raunana mutane ta fuskar addini, sun kawo miyagun ɗabi'u sun yaɗa a cikin al'ummar musulmi, sun lalata tarbiyyar mutane maza da mata da yara. Sannan kuma ta fuskar tattalin arziki sun rusa ƙasashe, sun sace arzikin ƙasashe, suna tatsar ƙasashe kamar da Bafulatani ke tatsar nonon sanuwarsa. Wataƙila shi wataƙila ma yana ɗan sassauta mata, yana ɗan raga mata, amma su gaba ɗaya suna tatsar su. Saboda haka arzikinku kullum kwashewa suke. Sun zo sun yi mulkin mallaka a ƙasashenku, bayan sun gama mulkin mallaka a ƙasashenku sun kuma girki wasu yaransu da mabiyansu, sun ba su hukuncin ƙasa, su suke yi, su suke muku shugabanci ta hanyar wakilci, su ne wakilansu. Wataƙila ma suna yin abin da su waɗancan ɗin ma ba za su iya yin wato rashin kunya su yi ba, waɗannan za su iya yi. Sannan kuma bayan haka sun zo suna kuma kwasar arzikinku ta bayan abin nan, ta bayan fage. Saboda haka ta fuskar arziki kullum ƙoƙari suke su karya ku, su ta jibga muku basussuka, suna sa muku sharaɗi, kuna ƙara jefa al'umma ku cikin wahala. Waddu ma anittum, saboda burinsu kawai ku shiga cikin wahala, ku wahala, ku shiga duk abin da zai ƙuntata muku shi suke so. Ka duba World Bank ɗin nan da IMF, ka duba duk sanda za a bada bashi sai fa an saka sharaɗi, za ku cire tallafi, za ku ƙara haraji, za ku ƙara kaza, za ku janye kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku karya kuɗin ku, za duk wani abin da talaka zai shiga wahala sai an sharɗanta muku. Wannan shine waddu ma anittum, burin su abin da zai wahalar da ku. To kuma sun zama su ne za su riƙa baka shawara, tattalin arzikinka ya lalace, za ka kana son ka gyara tattalin arzikinka, sai su sun rubuta wasu abubuwa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, duk ciki ba alheri, ba ɗaya alheri da za su gaya maka wanda in kai tun da ƙasashe, tun da aka kafa wannan World Bank bayan yaƙin duniya, tun da aka kafa shi ba wata ƙasa da ta yi arziki saboda bashin World Bank da yake bata, babu. Wasu ƙasashe ne waɗanda suka taru suka haɗa wannan abin da suke tatse ƙasashe kuma da arzikin ƙasashe. Saboda haka Allah ce wa duma anittum, duk abin da zai yi wahalar da ku shi suke buri, shi suke so. Saboda sun karya ku hatta ta fuskar ƙarfin soja ba ku da shi. In kuka ce ba za ku musu biyayya ba, sai a ce to an daina musu sojojin ku training, ko an daina sayar muku da makami, ko kaza ko kaza ko kaza, sai a cinna rigima a ƙasar ku, sai a ce to an daina sayar muku da makami, sai kun zo kun yi biyayya. Abu na uku, Allah ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayya fa ta bayyana, haƙiƙa kiyayya ta bayyana daga bakunansu. Wato lokacin da suke magana, suke sakin baki suna magana, ba za su iya riƙe ƙiyayyar ba, duk da ba so suke ta bayyana ba, amma daga tuntuɓan harshensu sai a riƙa jin maganganun suna fitowa. Ba su iya ɓoye ta ba, ba don kuma saboda ta cika zuciyar, ta cika, ta cika, ta yi maƙil. Don haka da zarar suka buɗe baki kuma to za su riƙa amanta ba tare da suna so ba. Saboda kullu ina'in billazi fihi yandah. Uthman ibn Affan yana cewa ma asarra ahadun sariratan illa azharaha Allah azza wa jalla ala safahati wajhi wa falatati lisanihi. Ba wani wanda zai ɓoye wani abu a cikin zuciyarsa, ya ɓoye wani abu baya son a sani, face Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan abun, ko dai akan fuskarsa, a fuskarsa a gani, ko kuma falatati lisanihi, kuɓutar harshensa. Zai tuntuɓan harshe, yana cikin magana sai tuntuɓan harshe sai a ji ta fito. Zuhair ibn Abi Sulma yana cewa mahma takun inda imri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas tu'lam. Duk yadda mutum yake zaton, wato duk abin da mutum yake da shi na wata ɗabi'a, duk yadda yake zaton zai ɓoye mutane, sai an santa.
Ba zai iya ɓoye ta ba. Shine Allah ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Lalle wallahi zaka gane su, Allah ya rantsuwa. Zaka gane su daga salon maganarsu. Fuska ba lalle kowa iya ganewa ba, amma daga salon maganarsu za ka gane. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ce walau nasha'u la araynaka fala araftahu bisimahum.
ولتعرفنهم.
Da mun ga dama, da mun ga dama, da mun nuna maka su, kuma za ka gane su da alamominsu. Sai ya ce kuma wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma wallahi za ka gane su daga salon maganarsu. Ku duba yadda Allah ya bambanta ganewar guda biyu. Ganewar farko alamomin fuskar su, bisimahum, daga alamomin su. A nan sai Ubangiji ya kayyar abin da mashi'a. Daga kowa da zai iya gane daga alamar fuska ba. Yazo zai saki fuska yi farar farar, ba za ka gane ba. Yana maka murmushi, yana maka dariya, yana maka daɗin baki, yana zuga kai, yana abin, ba lalle daga fuska ka gane shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kayyade abin da mashi'a. Amma da yazo lahnul qawl sai Allah ya rantsuwa, fala ta'rifannahum fi lahnil qawl, wallahi sai ka gane su daga salon maganar su. Ba salon magana ba za su iya ɓuya ba.